Kuma wallahi gashi tun daga ran da jama'ar Kano suka ce ba su yadda ba, suka yi ƙememe, suka ɗau mataki, Allah bai sauke fushinsa ya saukan mana da ruwa ba? Tun daga ranar ba kullum sai an yi ruwa ba? To wallahi duk farin da aka yi na baya, wannan kazaman kalmomin da ake gaya annabi, aka naɗa hannu aka ja baki aka yi shiru, shine abin da ya samu mutanen Kano. Ai za ku ga ruwan ma a cikin iya ƙwaryar birni ne. Kana fita kwanar Dawaki za ka ga ana ruwa, kana zuwa Bichi za ka ga amfaninsu ya yi tsawo, amma ƙwaryar birni inda aka nuna nashi, aka lalata shi da waɗannan miyagun kalamai, shi ne abin da ya same shi ya same shi. Kuma ba dan da muka tsaya muka fito muka yaka ɗau mataki ba, wallahi wallahi ba mu san iya musibin da Allah zai jarabe mu da su ba. Ba a taɓa taɓa manzon Allah, Allah ya ban mutane ba. Wa ma kana Allah li yu'azzibahum wa anta fihim wa kana Allah mu'azzibahum wa hum yastaghfirun. Annabi yana cikin mutane, kuna neman albarka annabi, Allah ba zai tabar da ku ba. Wannan hadisi idan da mun yi shiru ba mu ci a ɗau mataki ba, wannan yaro gobe kuma ba mu sa hadisin da zai ɗauko biya ba. Ba a Ashafa na biya muku hadisin Kiristan da ya ce annabi ba wahayin gaskiya ake saukan masa ba, shi yake tsara annabi ba? Wannan hadisin bai warware annabtan manzo Allah ba? Na karanta shi ko ban karanta ba? Na yadda da shi? Da na yadda da shi da na zama arni. Duk wanda ya yadda da wannan hadisin arni ne. Baya nufin a ilimin hadisi wai in ka biya hadisi saboda ka biya wai ka yadda da shi. A'a, sai in ka tsaya ka nuna eh kai ka yadda da shi din, sai ka faɗi ka yadda da shi din tukunna. Marwata hadisi dubu nawa malaman hadisi suka rawaita, aikin su ya saba da shi. Ba gashi daga Abdullahi dan Umar yanzu aka rawaito cewa salatul layl wan nahari masna masna ba? Ko ba gashi an rawaito aikin sa ta wata hanyar daban, shi kuma salatul nahari yana arba'an arba'an ba? Ba yanzu muka yi ba anan? Aikin sa bai saba da wacce ruwaya in ta inganta daga wajensa ba? Baya nuna ruwaya in ka faɗa abu wai wannan abin kai ka yarda da shi kenan. Ba haka bane. Wannan duk ku kun san haka. Ba wanda ku duk a cikin ku bai san wannan abun ba. A ce wai shikenan aka roki abu, wai in ka faɗa abu haka ke nufi, ba haka bane. Ya za a yi baki na tsantsarka mai albarka faɗi irin wannan abun? Wannan hadisin muka ajiye shi a mizanin shari'ati. Ku gaya min aya nawa yake ƙaryatawa? Mun lissafa wace aya ya soma ƙaryatawa. Ayar farko ya ƙaryata inna ma yuridullahu li yuzhiba ankum rijsa alal bait, ya ƙaryata ta. Aya ta biyu ya ƙaryata wace? Wasu ya baka faɗakir, ya ƙaryata ta. Na uku wannan hadisin ya ƙaryata wace aya? Wa rijza fahjur,